Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito babban gida, ya fito gidan manya, saboda haka ya gaji girma. Rayuwar shi duka tun daga farko har ƙarshe girma ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne da Allah tabaraka ta'ala bai taɓa halittar mutum irin shi wurin kamala da cika da ɗabi'u da duk abin da ake so, to za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a gaba. Kyawu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyau, ɗin kyakkyawa ne sosai. Sa'annan ɗabi'a da hali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ɗabi'a mai kyau da hali mai kyau. Haka kyauta, duka Annabi alaihi salatu wasalam ya fi kowa kyauta da wato sadaukarwa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka lallai yana da kyau a matsayinmu na musulmi mu san waye Allah tabaraka ta'ala ya turo mana, domin yana ɗaya daga cikin tambayoyin da za a yi maka a kabari. Idan mutum ya shiga kabari, za a tambaye ka waye Ubangijinka, sa'annan menene addininka, sa'annan wane ne annabinka.